Yaron sai wa annabi fitsari. Yaro ne ai, kamar yadda kai ma yau in ka ɗauki yaro zai iya ma fitsari. Sai ya yi wa annabi fitsari sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce a kawo ruwa, ya zuba ruwa akan wurin ya yayyafa masa ruwa. Hadisin Bukhari ne da Muslim. Akwai wata riwayar ma hadisin Ali bin Abi Talib da Imam Ahmad da Abu Dawud da suka rawaito. Yace baulu al-ghulam ar-radi' yundahu wa baulu al-jariya yughsalu. Fitsarin yaro da ake shayar da shi nono yayyafa ruwa ake, fitsarin yarinya karama wankewa ake. To wannan in bai fara cin abinci ba. To amma idan ya fara cin abinci to bai da bambanci. In dai kun fara bawa ɗan ku ɗumame yana ci, ana ba shi koko kunu yana sha, ko ɗan ƙarami ne, in dai ya fara cin abinci to da fitsarinsa da na babansa duk ɗaya. A kula fa. To kamar yadda idan babba ya maka fitsari a wandonka ko a rigarka wankewa kake ko? To duk yaron da aka fara irin sa masa abinci a baki yana haɗewa yana cinyewa, wani ma da ƙoƙari har ƙashi in an sa mai sai ga yana gwaguya. To sai an wanke. Wannan karatun akwai buƙatar mata su gane shi sosai, su ne suke mu'amala da yara. In dai yaro ya fara cin abinci, in dai ya miki fitsari to sai an wanke. Haka yarinya ita kan ko bata ci abinci ba, fitsarin yarinya wankewa ne. Ba magana yarinya ta miki fitsari da goyo ki yayyafa ruwa, babu wannan zancen. Ita da ƙaramar yarinya da babba duk fitsarinta najasa ne, ba wani bambanci. Sun yi ta magana wai ya aka yi aka bambanta fitsarin yarinya da fitsarin yaro. Wasu ta ƙoƙarin kawo dalilai, a'a fitsarin mace yana da kauri, a fitsarinta yana bajewa, fitsarin yaro ƙarami baya bajewa, a'a fitsarinta ƙarninsa ya fi yawa sama da na namiji, a'a fitsarin mace saboda kaza. Duka gaba ɗaya waɗannan hujjoji da dalilai babu su a cikin aya ko hadisi. Haka kawai Allah ya ga dama annabi ya yanke wannan hukunci. In dai yarinya ce, in dai ta yi fitsari to fitsarinta da na babba duk ɗaya ne. Akwai waɗanda za a ga suna ta ƙoƙarin sai sun fitar da illolin dalilin me yasa aka bambance. Akwai matsaloli na shari'a da babu bayani akan illar me dalili. Yanzu wannan wani ai zai iya tambaya, to me yasa yaro ƙarami shi ƙarfin bawalin shi bai kai na ƴa mace ƙarama ba? Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Malamai da yawa suke ce nahnu la nadri, ba mu san me dalili ba. Da aka sai bar al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yanda ya faɗa, kuma mu bi shi a yanda ya faɗa, ko da ba mu san me hikima me dalili ba. Wasu sun ce shi saboda yaro, wai shari'a ta duba yaro ana masa hafawa, ma'ana kowa yana ɗaukansa. In yaro ɗa namiji yaro ƙarami an fi karɓansa, ana ta ɗaukansa, uban sai fidda shi waje, ba a abu nan. In dai yaro namiji ne haka, kowa yana ba ni sunan shi, yana yawan yana ɗaukan shi. Kuma an ce yaro namiji ya fi yawan yin fitsari, ɗa namiji ƙarami ya fi yawan fitsari. Don haka don kada shari'a ta tsananta muku, duk lokacin da ɗan ƙaramin yaro ya yi muku fitsari bai fara cin abinci sai kun wanke kaya, to shi kawai a yayyafa ruwa, saboda an fi yawan fidda shi waje ana ɗaukansa, sannan kuma ya fi yawan yin fitsarin. Da haka shari'a sai ta nemi sauƙi, ta ce ba sai kun yi ta a wankewa ba, min babin takhfif, babin sauƙaƙawa ne aka lura da shi. Li'anna al-mashaqqata tajlibu at-taysir. Kunci a shari'a, duk abin da ya kuntata To sai sauƙi ya biyo. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Da haka ita kuma ya mace aljariya laysat kadhalik, ba haka take ba. Da haka fitsarinta yana nan kamar yadda na babban mutum yake. Asalin fitsarin kenan kawai, da na yaro da na ƙarami, da wanda ya ci abinci da wanda bai ci abinci ba, kawai duk najasa ne. Amma yaro ƙarami, saboda yawan ɗaukansa da ake yi, kuma da yawan ɗabi'ar ɗa namiji yana yawan yin fitsari, to sai aka sauƙaƙa mutane, aka ce in dai bai fara cin abinci ba shikenan. Amma shi ma da ya fara cin abinci zance ya ƙare. Wasu malaman da ƙoƙari irin nasu, Allah musu rahama, suka ce a ai shi zahiri ne, saboda ai shi ɗan adam asalinsa, wato shi namiji asalinsa ai daga turbaya ne. Annabi Adam ba turbaya ba ne? Ita na Hawwa'u ai a jikin annabi Adam aka kankare ta. Suka ce at-turabu tahir, ƙasa mai tsarki ce. Don haka lokacin da yaro bai fara cin abinci ba, fitsarinsa mai tsarki ne, kamar yadda asalin babansa kakansa annabi Adam mai tsarki ne. Wannan dai uzurori ne dai da malamai suke faɗa, wani ya samu shiga, wani kuma ba lalle ne ya samu shiga ba. Wasu suka ce ita mace ai ita makhluqatun ne min ad-dami wal lahmi, tsakanin jini da nama aka halicce ta. Annabi Adam ne da turbaya, amma ita mace ba da turbaya ba ne. Asalin na Hawwa'u ba da turbaya ba ne, da tsakanin jini ne da nama aka kankari tsokar haƙarƙarinsa aka halicce ta da shi. To nama ku da jini ya abin nan zai iya zama najasa. Don haka ba ita asalin ƙasa ba ce, tunda mace ba asalin ƙasa ba ne, ba za ta zama fitsarinta mai tsarki ba. Makhluqatin ne min ad-dami wal lahmi. Kenan akwai bambanci ƙwarai tsakanin mace da namiji, shi yasa fitsarin su ma ya sha bamban. Imamu Shafi'i dai da aka tambaye shi, kamar yadda ya zo a cikin Al-Majma' Sharh al-Muhazzab, ya ce wallahi ni dai ba da wani hadisi da ya bayani akan hakikanin bambanci na fitsarin mace yaron nan da namiji, mai dalili ni ne ban karanta ba, in ji wa, in ji Imamu Shafi'i. Kai ma kawai ka ce wallahu alam ka wuce. Wa yufa fi ghairi ma'in wa mat'umin an yasiri damin najisin min haywanin tahirin. An yi afuwa akan wato abin da ba ruwa ba, najisa da ba ruwa ba. Wannan kisimi ne na huɗu a cikin aksamu an-najasa al-hukumiyya kenan. Wato najasar da aka yi mata afuwa kashi biyu ne, jini ɗan kaɗan an yasirin, an gane, jini kaɗan na dabba wacce take dabbar halal ne a ci dabbar, kaman jini kaɗan na tinkiya, jini kaɗan na saniya, jini kaɗan na akuya. Kuma yu'fa anhu fi ghairi ma'i wa mat'um, idan ya zuba a cikin abin da ba mai ruwa ba shi jinin, ko kuma ya zuba abin da ba cinsa ake ba, duk abin da yake da ruwa-ruwa sai jini ya ɗiga a ciki ko da kaɗan ne, to wannan ba a yin afuwa a kan shi. Kamar ruwa na alwala, sai jini sai izuba a ciki, ko da jinin dabba mai tsarki ce, wannan ba a yin afuwa. Haka abinci, mutum zai ci abinci sai jini kaɗan sai zuba a cikin abincinsa, ɗanyen jini ya zuba a cikin abincinsa, kada ya ce ai dabbar ta halalce bari in je in ci gaba da ci. Wannan ma in ji malam ya ce ba ya afuwa ba. Amma duk abin da ba na ci ba, ghairul mat'um ghairul ma'a, ba mai ruwa ba, ba kuma wanda za a ci ba, to wannan ɗan jini kaɗan ɗigo ba laifi. Amma fa da sharaɗin ya zama daga dabbar da take halal ne a ci namanta. Amma abin da ba jini ba fa, kamar fitsari Ya ɗiga ko bayan gida ta ɗiga, wannan ba afuwa ko mun karanci ko yaya fitsari, inda ko ɗigo ne ɗis ya taɓa riga ko ya zuba cikin ruwa ko cikin abinci, tunda dai najasa ne, to ba yi afuwa ba. Ko bayan gida, Allah kiyaye, ɗan guntule kaɗan ya shiga cikin drum ko cikin bokiti, suka ce ba za a yadda ba, ba ya afuwa ba. To nan ya ce an yasiri damin najis, shi a wajen malam jini najasa ne, amma ɗan ɗigo kaɗan laisa bi najis, ba najasa ba ne. Kaman jinin da yake ɗan ɗigo na biyu wuƙa, daman masfuhan, amma ɗigo, jinin da aka yanka dabba ba yana ɗan ɗiga a wuƙa ba, daman wannan shine jinin haram ɗin ai. Aw daman masfuhan aw lahma khinzirin fa innahu rijsun. To in ɗan ɗigon wannan jini ya taɓa rigarka, jini biyu wuƙa, in ɗan kaɗan ne wannan an yi afuwa. Kama an zo an yanka ta ba a wanke ba ya ɗan saura, amma in mai yawa ne to kuma najasa ne. Kaɗan kuma yana bin nama ne. Amma jinin da yake cikin dabba bayan an yanka ta, ba na wuyan ba, wanda yake cikin cikin dabba, an zo ana feɗe ta aka jini a ciki, ko cikin hanta ko cikin huhu ko na abu, wannan jinin duk yawansa wannan tahir ne. Dan ya bata maka riga ko an dafa shi a tukunya, wannan babu komai. Amma wani jini ne aka ce haram jama'a? Jini bi wuƙa, jini bi wuƙa wanda aka yanka ya biyo wuƙa, jinin da yake daga da sauransu. Shi yasa malam ce min hayawanin tahir, daga dabba wacce take mai tsarki, banda wanda ba mai tsarki ba. Jinin kare ko mun karancinsa haram ne, jinin alade ko mun digonsa haram ne, jinin jaki ko mun karancinsa, da za a sari jaki ko ya jaki ya tuntube jinin sai taɓa rigarka, to najasa ne. Da karen gidanka ya je ya yanke da kwanon gida, sai ya zo yana shafa ka ya taɓa ma, to najasa ne ko ɗigo ne. Haka jaki ma da kake hawansa, wataƙila sirji ya ɓata masa, ya yi mai rauni a baya, sai ya taɓa rigarka, shi ma haram ne. Wani asari istijmarin bi mahallihi wala yanjisu al'adamiyu bil mauti. To yanzu matsala guda biyu za mu tattauna nan. Idan mutum ya yi tsarkin dutse, ya yi ba haya, sai ya sa dutse ya goge wurin, shari'a ta halatta ya je sallah, shine tsarkin dutse ai. To amma a hakikanin gaskiya in aka duba wannan gurbin, najasan nan ta tafi gaba ɗaya? A'a, dole akwai ɗan guntu ko ya yake. To shine an asari istijmar bi mahallihi, iyakacin bakin duburar, ko fitsarin da aka goge shi da tishu, iyakacin bakin zakarin namiji, banda wanda ya farfatsu ya taɓa gefe. Haka banda mai bayan gidan da ya yi gudawa ya watsu har ya taɓa cinyarsa ko ya taɓa gefe-gefe, kaga ba muhalli ba ne, ba muhallin khurush ɗin shi ba ne. Da haka ko da mutum ya yi tsarkin dutse, in dai har gudawa yake ko ba hayar ta ratsa ta ɗan taɓa gefen dubarar, gefen bakin dubarar, to wannan ba a yi afuwa ba, akwai najasa a jikin, karka je kai sallah haka. Kenan wanne ne aka yi afuwa? Iyakacin kewayen bakin dubarar, haka iyakacin inda fitsarin yake diga, iya gurin kawai. Asarul istijmar kenan, wanda wannan gaskiya in ba ruwa ba, ba abin da yake kawar da shi iya na bakin dubarar. To shi yasa aka ce an yi afuwa, ba sai an wanke shi ba. Wannan duka fa min babu takfif anil muslimina ne, an sauƙaƙa wa musulmai ne. Amma an ba haka ba, in an lura magana ta Allah, tsarkin dutse a haƙiƙanin lamari, ai tsarkin dutse ai baya kawar da najasa ai, amma dai an sauƙaƙa ne kar a tsananta. Mahal ɗin na yi muku bayani, ma'ana mahallul khuruj la ya tajawazu, iya wurin da najasar take fita kar ya tsallaka.
To sai malam ya kawo matsala ta biyu, shine wala yanjisu al'adamiyyu bil mauti. Shi dan adam kun ga shi ba dabba ne da ake cin sa ba, amma annabi ya faɗa innal mu'mina la yanjisu. To wannan yana raye kenan. To ya idan mutum ya mutu, gawa najasa ce? Gawa najasa ce ta yadda in ta riɓe ta taɓa jikin mutum sai ya wanke ko yaya? To ya ce wala yanjisu adamiyyu al'adamiyyu bil maut. In dan adam ya mutu, musulmi ne ko kafiri ne, gangan jikin in dai al'adami ne dan adam, dan ya mutu bai zama najasa ba. Kenan jussatul adamiyyu tahira, gawar dan adam, na gaya muku ko musulmi ko ba musulmi ba, wannan abubuwan suna da muhimmanci mu gane su saboda ibada. Gawa ta dan adam ko musulmi ko ba musulmi ba, gawa ba najasa ba ne. Saboda baban Ali bin Abi Talib ya rasu, Abu Talib, Aliyu ya gaya masa, manzala ce idhab wari abak, je ka turbuɗe babanka, je ka binne shi. Zai binne shi ne bai ɗauke shi ba, dole sai ya ɗauke shi, kuma ba a wajabta masa sai ya wanka don ya yi wannan ba. Allah ya ce walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr warzaqnahum min at-tayyibat. Bani adam ɗin nan fa hadda kafiri, mun karrama dan adam, ba iya musulmi ba kawai. Allah ya ce dan adam, shi yasa ba a so a wulaƙanta dan adam, gangan jikin dan adam, ko kashewa za a yi ko haddi ne za a yi, haram ne a yi wa mutum kisa ta wulakanci. Kamar yanzu misalin wani kafiri ya cancanci za a kashe shi haddan, sai a ce a ɗaura shi a bayan mota a yi ta jan kansa a ƙasa sai ya mutu. Ko a ce za a kashe shi, a nemo wani almakashi mai ƙarfi mai karya ƙashi a yi ta ɓallan yatsunsa, ana gutsurewa yana ihu ana gutsurewa. Ko a nemo wata matsayi fata tana ta karfatan namansa, ko a yanke zakarinsa, ko a cire harshensa, ko a fara gutsure hancinsa, ko a yanke mai kunne yana kuka yana duk wannan. Ko kafiri ne ko ba yahude ne kai masa wannan mummunan kisan, sai Allah ya ƙona ka. Saboda walaqad karramna bani adam. Manzo Allah ce za qataltum fa ahsinul qitla wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibha. In za ku yi kisa ku kyautata kisan ma. In za ku yi yanka, ko yanka ne mutum zai yi, kaga an halatta ma ka yanka dabba, to ka kyautata yankan. Wal yuhidda ahadakum shafaratahu wal yurih dhabihata. Ɗayan ku ya wasa shafra, wukarsa, an gane ko, a jikin abin wasawa, dutse da ake wasa wuka, ya hutar da dabbarsa. Ko yanka dabba za a yi, ana so fit ɗaya ka cire nan. Amma mutum ya zo da wuka gwardo da neman kai, wallahi ba ta yanku ba, ja can, haram haram. Dabba tana ta abu nan, ka ƙi ka kashe ta, so ake ka samu wuka mai kaifi, zut rai ya fita, sai ka ɗaga ka ce Allahu akbar. Amma duk wanda ya ɗauko wuka mara kaifi yanka kaza ko tattabaru ko tsuntsu ko rago ko bijimi, irin wanda suke zuwa alayya, sai mutum ya je ɗauko wukar da mata suke yanka tattasai da tumatir, wai da ita zai yanka rago. Haza zulm wallahi, wannan zalunci ne. Ka sayi wuka ta yanka mai kaifi, ko ka karɓi wukar mahauta mai kaifi su wasa ma ita, sai put sai ka yanka. Shine wal yurih dhabihata. Amma in ba haka ba, a wajen yanka dabba da kake yi don ka samu lada, sai ka samu alhaki. Ban sani ko kuna fahimta. Allah ya gane da mu. Don haka dan adam ko yana raye, dan adam na ce ko yana raye ko yana mace, ɗahiri ne. Yanzu dan ka je kasuwa kun yi karaskiya da kafiri, gumin kafiri ya taɓa ka, jikinka ya taɓa, kun haɗu ko kun yi kokawa ko wani abu, babu damuwa, jikinsa ɗahiri ne. Ina fata ana fahimta. Wankan da ake yi wa mamaci ba wai dan najasa ba ne. Shi yasa yake cewa wala yanjisul adamiyyu bil mauti. Wankan mutuwa ba wankan najasa ba ne, wanka ne na ibada, kuma ba na hadasi ba ne, amrun ne ta'abbudi.
Wa ma la nafsa lahu sa'ilatun mutawallidun min tahirin. Haka duk abin da yake bai da rai mai gudana wanda aka haife shi daga ɗahiri, wato ana nufin a mana bayani na abubuwa masu tsarki, ana nufin irin ƙwari kenan. Ƙwari ba jini da yake gudana a cikin ƙwari, ƙuda ba jini. Kalmar nafs ana nufin damu ne. Wa ma la nafsa lahu sa'ila, abinda bai da jini. Nan ana fassara rai da matsayi da ma'anar jini. Duk dabba, duk ƙwaron da bai da jini, yanzu da za ka ɗauki ƙuda ka ɓalla shi, bai da jini. In za ka ɗauki sauro, ko sauro jinin mutum ne da ya sha, amma in shi ne manyan sauro ka ɓalla shi gida biyu, ba abin da za ka gani. Kiyashi bai da jini. Irin waɗannan ana ce da su alhasharat. Annafsu sa'ila ana nufin addamu. Dukkan alhasharat, ɗan ƙwari da babu jini a cikinsu, masu tsarki ne. To me wai hikimar bayanin wannan? Idan ƙwaro ya mutu a cikin ruwa, ruwan bai zama najasa ba. Abin da ake ce so a ce da kai, duk ƙwaron da bai da jini, da rayayyensa da mataccensa, ɗahiri ne. Da ƙuda 1000 za su mutu a cikin butarka ta alwala, tsame su kawai ka je, in ka ga dama ka yi alwalarka. Sai dai wani dalilin ya sa ka kyamata, amma ba wai don ruwan ya zama najasa ba. Ko ka je ka tarar da kiyashi sun mutu a ruwanka, ko ka tarar da wasu ƙwari masu tashi sun mutu, ko a cikin abincinka ko a cikin ruwanka, wannan bai zama najasa ba. Muna da buƙatar mu san waɗannan abubuwan sosai. Shine mala nafsa lahu sa'ila, wanda yake kamar irin gizo-gizo duk suna ciki, babu dai jini, kawai ƙa'ida ne. Shi yasa manzo Allah ce idza waqa dhubabu fi sharabi ahadikum falyagmisu thumma liyatrahu. In kuda ya tsunduma cikin abin shan ɗaya daga cikin ku, hadisin Bukhari da Imam Ahmad da Abu Dawuda, to mutum ya danna kudan a ciki sannan ya jefar da shi. Shi ana danna shi ne kuda saboda yana da fuka-fuki guda biyu. Ɗaya fuffuken yana ɗauke da najasa, ɗaya fuffuken yana wannan yana ɗauke da cuta, ɗaya fuffuken kuma yana ɗauke da maganin wannan cutar. To shi yasa aka ce in ya faɗa to kawai ku danna shi, don watakila da mai cutar ya jefa maka. To wannan fuffuken kuma shine maganin wannan cutar. Wannan ba dole bane, in ka ga dama, in ka dama kuma karkasha in kana kyama. Ba shari'a cewa ta idan ka ga kuda a cikin ainihin wato abincinka dole sai ka dulmiya shi kuma ka sha abin ba. A'a, in kana kyama sai ka bar shi, ba sai ka yi amfani da shi ba. Ina fata ana fahimta. Akwai alhasharat annajisa, shi yasa yake mutawallidun min tahir. Ƙwarin da suke suna bin najasa, suna cin najasa banda su. Yanzu ƙwaron da aka san yana rayuwa ne akan kashi, kamar yanzu kyankyaso. Amma ban sani ba, kyankyaso yana da jini? Bai da jini ko? Bai da jini. To amma kaga wannan laisa mutawallidan min tahir. Kyankyaso ba daga tsarki, ba daga abu mai tsarki abin nan ba, kullun yana ya tagazza bin najasa. To banda irin waɗannan da sauransu. To sai ƙwari waɗanda suke da jini. Kun ga wannan ai an ba mu hutu ko? Duk ƙwaron da bayi da jini kuma bayi mu'amala da najasa ba, kuma najasa ce ta fidda shi ba, ɗahiri ne. Sannan kuma duk ƙwaron da yake da jini ya mutu a cikin abu, to wannan yana mai da wannan ruwan ya zama najasa. To shi duk abu mai jini in ya mutu shine ake ce da shi jifa. Me jifa? Mushe. Jifa ba jifan ka na jifa ba, aljifatu mushe. Me ake ce mai mushe? Mai jini a jiki ya mutu. Amma yanzu sauro ba mushe ba ne, ƙuda ma ba mushe ba ne, don mushe a shari'a haram ne.
To wancan kuma da aka ce ba najisa bane, ba cewa aka ka je ka zuba su a kasko ka soya ka ci ba. Yawwa, ka san mutane sai dai Allah sauƙi. Kenan idan irin wannan dabba mai jini ko ƙwaro mai jini ya mutu a cikin abincinka, to ruwan ya zama najasa. Sai malam ya ce wa baulu ma yu'kalu lahmuhu wa rawthuhu. Fitsarin abin da ake cin namansa halal ne, ba najasa ba ne. Kashin abin da ake cin namansa halal ne, ba najasa ba ne. Da fitsari da kashin bijimi ko saniya halal ne. Yanzu dan da kashin shanu a jikin ka zo kai sallah, ba wani wanda zai ma magana. Dan ka je bijimi ya tsula maka fitsari a gadon bayan ka kana noma ko kana wani abu, ka zo kai sallah, sai dai kawai dan dai maganin karni ko wani abu ko kazanta, amma ba wai najasa ba ne. Me yasa? Saboda ana cin namansa. Haka tinkiya, akuya, da duk dabbar da ake farautar ta halal ne a ci namanta, to fitsarinta da kashinta halal ne. In ya taɓa riga halal ne, in ya taɓa gurin zama halal ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya umarci waɗanda zazzaɓi ya kama su, wasu mutane ne Allah ya jarabe su zazzaɓi, ciwo a Madina kamar za su mutu. Annabi ya ce ku je ku nemo fitsarin raƙumi, ku je ku sha, kuma ku je ku nemi nonon raƙumi shi ma ku sha. Daga nan ne hadisi Imam Bukhari da Muslim, riwayar Anas bin Malik, daga nan ne aka samu dalilin cewa fitsarin raƙumi magani ne, haka nonon raƙumi ma magani ne, kuma har yau har gobe haka abin yake. To amma magani, maganin wace cutar? Maganin cutar da masana suka ce fitsarin raƙumi yana magance ta, wanda masana suka ce nonon raƙumi yana magance shi. Ba wai kawai kowane cuta mutum ya je ya ɗauki fitsarin raƙumi ya sha ba. Dan annabin ba cewa ya ba sallallahu alaihi wasallama fitsarin raƙumi maganin kowace cuta ba ne ba. Ban sani ko yan uwa suna fahimta. Akwai wani kes ɗin da aka kawo mun na wani ɗan uwa da ya yi kuskure, wani mai da'awa, Allah ya ganar da mu duka gaba ɗaya. Wani ne ya je a kwashe-kwashen sai ya je ɗibo ciwon nan na zamani, ciwon AIDS, ciwon sida, ciwon ƙanjamau. Yana zuwa yana karɓar magani, da ya je gurin ustaz sai ya ce kai ya za ka ɓata lokacinka da wannan maganin bature, kana ta wahala, ka rabu da shi, ka je ka fitsarin raƙumi kai ta sha kawai. Wallahi haka ya loda shi malam. Ni na san mutumin nan da ƙarshe dai mutuwa ya canja. Da yana ɗan shan maganinsa na bature, yana ɗan garma-garmansa, wani ma bai sani ba, gaba ɗaya fara lalacewa, yana kumbura, harshen sai kumbura, leɓen ya kumbura, sai kuraje, sai abubuwa. Aka ce wane ka san kana da wannan ciwon, me yasa ba ka shan magani? Sai ce a ai ni wani magani, wani malami ya bani Islamic magani, ya ce a je a sha nonon raƙumi, a fitsarin raƙumi. Ya ce kullum fitsarin raƙumi nake sha. To kaga in ka ɗauki maganin da annabi ya ce magani ne, ka je ka ba wa wani ba a kan abin da annabi ya specifying cewa magani ba ne ba, to bai zai masa aiki ba fa, kuma ka cutar da shi. Shi yasa ilimi, fahimtar karatu yana da muhimmanci. Wani ya karanta hadisin alhabbatu sauda shifa'un min kulli da. Habbatu sauda, garin habbatu sauda, man habbatu sauda, wannan daga bakin annabi maganin kowace cuta ne banda mutuwa ko tsufa. Ba laifi duk wanda yake da wani ciwo ko me, kawai ba sha habbatu sauda ka ce ya je sha, amma ba a ce kuma ka hana shi shan wani magani da bincike na zamani ya tabbatar wannan magani yana magance wannan larura ba, ka hana shi.
Ka ce wannan ma annabi ya ce a sha, dan rabo ne magani. To da ya zo karantawa sai ya karanta alhayyatu sauda shifa'un min kulli da, bakar macijiya. Mai kuma ya karanta alhabbatu sai ya karanta alhayyatu, bakar macijiya maganin kowane cuta ne, in ji annabi. Ya je ta yanka macizai, yana cin gubar, yana mutuwa, yana kashe mutane. Haka kuskure ne wannan. So lallai fitsarin raƙumi ɗahiri ne, nonon raƙumi ɗahiri ne, kuma lallai nonon raƙumi, fitsarin raƙumi da nonon raƙumi yana maganin cututtuka. Amma a samu masu ilimin magani, ko dai na zamani ko na gargajiya, wanda suka karanta. Shi wannan magunguna na itacen nan da kuke gani, karanta su ake yi, ba da ka ba ne. Darbejiya tana maganin kaza da kaza, yana nan a rubuce. Akwai sunan itatuwan a rubuce, malamai masana na da duk sun faɗa. Ganyen gwanda yana maganin kaza, ganyen mangoro yana maganin kaza, ba da ka ba ne, bincike ne, research ne. Sassaƙen ɗorawa yana maganin ciwon suga, bincike ne. Ba wai kawai mutum ya zauna ya ta ƙirƙirar magani na gargajiya yana cewa mutane su je su sha wai cewa magani ba ne ba. Wani abu in ka sha cutar da kai zai. Da haka kowanne ne a yi shi da ilimi. Mu dawo kan habbatu sauda. Habbatu sauda, jama'a, bai kamata mutum musulmi ya rinka rayuwa a gidansa bai da habbatu sauda ba. Me yasa? Duk duniya bil ittifaqi babu wani malami da ya suka akan habbatu sauda ko ya ce wannan magana ba haka ba ne. Habbatu sauda tana magani ciwon ciki, zazzaɓi ne, wallahi wannan wani abu ne mujarrab, masassara ne, irin wani ciwo na dare da zai dame ka, zazzaɓin dare da zai dame ka, wallahi kana shafawa da ikon Allah, musamman ka haɗa ta kai mata azkar da ruqiya a ciki, sai dai ka ji abun ya tafi. Wannan abu ne na jarrabawa. Masana suna cewa ana so mutum in zai kwanta bacci kullum ya samu man habbatu sauda ya sa a tafin hannunsa ya shafa, ya samu tafin kafarsa. In ka gama komai za ka kwanta, ka murje tafin kafarka ta baya, ma'ana cikin tafin, ka goga, ka goga, ka shafa, ka rinka kwanciya. Yana taimakawa wajen mutum ya zauna lafiya a rayuwarsa, bai kamu da cututtuka ba. Likitoci, amin, suna faɗa cewa tafin kafar mutum matattaran jijiyoyin ɗan adam ne. Ka duba wani ikon Allah, wani network da Ubangiji ya haɗa, duk jijiyoyin nan gaba ɗaya sai ya haɗe su a ƙarƙashin tafin ƙafarka. To lafke su da habbatu sauda yayin da za ka kwanta bacci. Haka duk mutumin da yake so ya samu lafiyar gangan jiki, lafiya ta gangan jiki da maganin abubuwa da ba zan iya irga maka adadinsu ba, kullum idan za ka kwanta bacci ka samu garin habbatu sauda baƙin nan, bai da ɗanɗano, sai mai ne a cikinsa, ka hambuɗa, ka tauna shi ya tattaunu, sai ka rinka jin maiƙo-maiƙon, ka ɗauki ruwa kofi ɗaya ka sha, ya zama shine abu na ƙarshe da kake sha. Za ka sha mamakin lafiyar da za ka samu wallahi. Ka lazimci wannan, sai ka daɗe baka nemi maganin bature ba wallahi, sai dai wani abu na ƙaddara. Yana da amfani ƙwarai, wannan bincike ne, research ne. To kaga wannan abin da yake nuna mana gaskiyar magana annabi. Yau in gurin yake maka raɗaɗi, ko bugewa kai, ko kumburi, ko wani guri yana maka ciwo, wataƙila dare yayi baka je wurin likita ba, samu habbatu sauda ka mulke shi, wallahi zaka ji ya sauka. Da yawa yaranmu da daddare za su tashi, yaro yana zazzaɓin dare, ba yanda za ka kai shi asibiti, ko jariri ko yaro, ka sa uwarsa ta goge jikinsa da tsumma da ruwa mai ɗan sanyi, a mulke shi da habbatu sauda, wallahi in ya kama bacci malam har da munshari. Kai kanka in ka tashi zazzaɓi ya rufe ka da daddare, ka rasa inda za ka yi, kwaɓe kayanka, samu man habbatu sauda kwalban nan, ka ta shafawa a jikinka tilas, wallahi in ka kwanta sai kayan munshari. Ai malam, abin da annabi ya faɗa ai gaskiya ne. Ai wannan magani ɗaya ne cikin magungunan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ainihin wato faɗa. To abin da yake nuna mana Cewa dabbobin da ake ci ba najasa ba ne. Manzon Allah sassa ya ce a sha nonon raƙumi, a sha fitsarin raƙumi. To haka shi kansa kashin raƙumi, inda za ku je gurin masana maganin gargajiya, yana maganin abubuwa da yawa. Kashi ne amma fa na raƙumi yana maganin abubuwa da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abun mamaki, wata rana kawai ya je ya kabbara sallah a tirken tumaki da awaki, marabit ganami, inda ake ɗaure tumaki, tirke fa, cikin kashinsu da fitsarinsu ya je ya kabbara sallah. Daga nan malaman fiqh suka ce to wannan yana nuna cewa a aikace ne annabi yake nuna mana cewa ashe fitsarin dabba, in dai ana cin namanta da bawalinta da kashinta, wannan ba najasa ba ne ba, tunda ana cin nama. To ya labarin maniyin su? Ai rago yana da mani, taure iya da maniyi, shi ba fitsari ba ne, shi ba bayan gida ba ne. To maniyin su ma shi ma ba najasa ba ne. Inda zai yi ka ga maniyin a rago, maniyin ba ni sunan shi taure, ko maniyin bijimi, da zai ɗiga a jikinka ba najasa ba ne. Kuma abin mamaki malam, shi maniyi da kake ganin sa, Allahu akbar, shine masdar, source na halittar ɗan adam. Ba wani mutumin da yau in ya mutu ko aka feɗe wani guri za a ga inda maniyinsa yake zuwa. Min baini farsin wa damin labanan khalisan. Haka nono da yake fitowa yau, da zaka ga dabba tana shayar da nono, da zaka feɗe ta, to baka san inda zaka je ka ɗebo nonon nan ba. Amma in tana tsaye sai ka tatsi ƙwarya guda a jikinta, amma in ka yanka ta kuma babu. Haka ɗan adam, haka maniyi. Ba inda likita zai ce yau gashi ya kwakwalo wani rami ko wani hanji a nan maniyi yake taruwa. Kawai fa dan Allah ya nuna ma kai gajiyayye ne, ga wani abu a jikinka amma baka san ina ne rizabuwansa ba, matattaransa ba. To shine malam yake cewa wa maniyul adami, haka maniyin dan adam shi ma, ko na kafiri ko na musulmi, inda an ce adami to ba najisa ba ne. Me dalili? Aka ce a sau da yawa maniyi yakan taɓa rigar manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, da farce yake sawa ya kankare shi. Mani da farce kat kat kat, haka na Aisha ta ce, kuma ya fita ya sallah ya yi jam'i, baya wanke rigar. Daga nan aka ce ashe maniyin ɗan adam ba najasa ba ne. Nana Aisha take cewa kana yusalli bis-thawbi alladhi asabahu al-maniyyu wala yaghsiluhu wa innama yaktafi bi farkihi. Annabi yana yin sallah a suturar da maniyi ya taba, baya wanke suturar, kankare shi kawai yake. Kawai shi fa mani, abin da annabi ya ce, idan ka gan shi ne ƙazanta, ka ɗan kawar da shi, amma ba najasa ba ne. Ya za a yi a ce ɗan adam asalinsa an halicce shi na najasa? Dukkanmu asalinmu mani ne. To amma sai wasu suka samu rikicewa, sai suka cakuɗa dan fitar maniyi an ce a yi wanka, to sai suka ɗauka maniyin in ya taɓa ka najasa ne. Fitarsa ne shari'a ta ce in ya fita a jikinka sai ka yi wanka. Me dalili? Na gaya muku ba kowane abu ne ake tambayan dalili ba, haka shari'a ta ga dama. Da haka in maniyi ya fita za ka yi wanka, amma kuma in ya taɓa jikinka ba sai ka wanke ba in ka ga dama. Amma ƙazanta ne, watakila wani abu ne da ake jin kunyar a gan shi, sai ka tsaftace shi. Nana Aisha take cewa sau da yawa nakan sa hannuna in kankare shi daga suturar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai sallah a ciki. Ba na mantawa, Allah ya saka Malam Jafar da alkhairi da Malam Abdulwahab, Allah ya musu rahama, Allah ya taimake su. A nan masallacin muna ɗalibai shekaru da dama muna karatu, Malam Jafar ya fara gaya mana a karatu cewa ai mani ba najasa ba ne. Duk muna sai da muka zazzare ido muka ce, me kace malam? Ya ce ba najasa ba ne. Har yanzu ina da littafin da ya ba mu aiki Ya sa muka yi photocopy a gidansa, ya ce ku je ku karanta wannan, ya ba mu bahasi, muka tashi muna ta debate akan cewa mani najasa ne ko da ƙarshe da shi ya kada mu cewa ba najasa ba ne. Akwai rubutu da yawa da aka yi, waɗanda suka ce najasa ne duk kame-kame suka yi, ba nasi, ba aya, ba hadisi, fahimta ne kawai. A'a, ai saboda ai ana wanka in ya fita. Aka ce to dan yana ana wanka in ya fita sai ya zama najasa? La, hujja ce da'ifiya. Suka ce ai li'annahu yakhruju min makhrij al-bawl, ai ta inda fitsari yake fita ta nan mani yake fita. Aka ce a'a, dan inda nan yake fita kuma shi ma ya fito ba zai zama najasa ba, tunda ku shari'a bata mai da shi najasa ba. Ai ya takazza minhu al-insan, dan adam yana kyamarsa, kyama za ta mai da shi najasa? A to yanzu kai zaka iya a ce maka asalinka najasa ne kai? Ai akwai nauyi. Don haka fitar mani dole a yi wanka, amma dan ya taɓa riga ba najasa ba ne. Amma fa akwai waɗanda suka ce najasan ne. Yanzu da akwai lokaci ne na baje hujjojin da dalilai, za mu iya satuttuka muna magana akan hujjojin wanda suka ce najasa ne da wanda, amma duk malamai sun bayar da amsa a kai. Zance mafi inganci maniyi ba najasa ba ne, shine abin da malamai ke nufi. Sai wa rutubatu farjil mar'ati wa su'rul hirrati wa ma dunaha min al khilqati tahirun. Danshin gaban mace shine rutubatul farj. Mace tana da danshi ta gabanta, to wannan danshin dan ruwa-ruwa din, jiƙa-jiƙar, shi ɗahiri ne. Dan ya taɓa wandanta ko ya taɓa jikinta, wannan baya da hukuncin fitsari. Ka gani? Ai fitsari najasa ne, shi ma wannan kuma a ɓoye yake, to amma shi ba najasa ba ne, kuma ba shi ne asalin fitsari ba. Wannan yana da kyau mata su gane wannan. To amma kuma banda abin nan ɗin da yake zubowa mata, akwai ruwa da yake zubowa a gaban mata, ba fitsari ba, ba ainihin wato maniyi ba. Wasu suna daga ƙarfin sha'awa sai su ta fitar da wannan, wannan kuma hukuncinsa tsarki, maziyi kenan. Wasu urul hirra ce da sauran mage. Mage tana cin abinci, tana shan abin sha a cikinmu. In mage ta sa baki ta sha ruwa ta rage, ba haram ba ne, ba najasa ba ne. Innaha laysat bi najisin, inji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, innaha min at-tawafina alaikum wat-tawafat. Ai ita mage tana cikin yan dabbobi da suke zagaya a cikin ku, kuma haka Allah ya yi ta. Dabba kenan wadda take da son jiki, ga ta mai ba da tsoro, ita kuma ba ta tsoron mutum. Duk wanda yi mage za ta shige shi, ba mamaki kana kwance mage ta zo gadon bayan ka ta kwanta. Mace mage bai gagara ba ta zo ta shiga tsakanin miji da mata ta kwanciyar ta. Kuma abin da zai baka mamaki, mage tarbiya ne da ita. In ta maka kashi a nan, ka dan kwankwashe ta kace ki sake kashi a nan, ka ɗauke ta sai ka kai ta wani guri kace a nan za ki ringa kashi, wallahi duk da ta tashi kashi can za ta je ta yi. Wata irin dabba masha Allah mai ban mamaki. Akwai magen da mutanen gidanta ba sa ganin kashinta, ɓuya take ta je ta yi kashi a wani wuri, sai dai magen da ba a yi training ɗinta ba. To ita mage zirga-zirgar da take yi, yawan shiga cikin mutane, shine shari'a ta sauƙaƙa, ta ce idan har yawun mage, abin da mage ta ci ta rage ta bari zai zama najasa, ai za a cutar da mutane. Inna ma hiya min at-tawafina alaikum wat-tawafat. To amma a likitance kuma su kuma suna da nasu lissafin cewa tana ɗauke da cututtuka, tana haifar da tarin fuka, tana haifar da wane ne. Wannan kuma wani bincike ne na daban, ba mu hana shi ba kuma ba mu kore shi ba, amma dai muna magana ne akan najasa. Menene hikima? Saboda taysir alan nas, a sauƙaƙa wa mutane, saboda duk dabbar da take shiga cikin mutane yau da gobe tana shiga gidajensu, kuma ba za a iya raba ta da mutane ba.
Tana cin abinci a cikin kwanukan mutane, tana shan abin sha a cikin kwanukan mutane. To sai Allah ya sauƙaƙa wa mutane cewa kada abin da ta sa baki ya zama najasa. Wa ma duna min al-khilqa, da kuma abin da bai kai ta ba a cikin halitta, a koda ya kai girman mage din, to bai zai zama najasa ba in dai tana tarayya da mutane. Sibaul baha'imi, dabbobi da ake ainihin wato sifanta su da dabbobi ne masu fiƙa, kamar irin zaki, kura, damisa, kare, shine siba. Waɗannan dabbobi da kuma sauransu da suke zuwa suke biyo bayansu, kaɗan ɗinsu wannan halal ne, amma mai yawa daga cikinsu in an yi abu da yawa, suka yi amfani da abu da yawa, ta wannan ya zama najasa. Idza balaga al-ma'u qullatayn lam yahmil al-khabath. Zaki sai ya shiga cikin ruwa wanda ya kai qullatayn, ya saka baki, ko damisa, ruwan bai zai zama najasa ba. Wattairu, tsuntsu kamar irin hankaka ko wani dai tsuntsu wanda yake da fiƙa ko yake da menene abin hannu, abin farce ɗin nan, ko suna da abin da ake farauta, suke farauta da shi, wanda ake farauta da shi, fakulu mimma amsakna alaikum, ku ci abin da suka farauto muku. Wanda ba a ci, dabbobin da ba a cin su kuma suke da irin wannan sifa, haramun ne. Wannan ba ana maganan cin zaki ko cin damisa ba fa, haram ne waɗannan, ko cin kura. Ana magana in sun taɓa jikinka ko suka yi amfani da wani abu naka. Amma dabbar da aka haram, aka halatta a yi farauta da ita, ko tana da fiƙa ko tana da farce, wannan tun da shari'a ta ce ka ci naman da ta farauto, halal ne. Wal himarul ahli, jakin gida ma najasa ne. Jaki ko jakki in ji wasu faɗa, shi kam dai ya samu matsala, din da kullum ana tare da shi, yana ɗaukan kaya ana hawansa. Shi Allah ya kyamaci jaki. Wa inna ankara al-aswati la sautul hamir. Aka ce in kun ji jaki yana wannan kukan nasa, dogon kukan nan, to ku ambaci Allah, ya ga shedan ne. Kashin jaki najasa ne, fitsarin jaki najasa ne. Wannan shine abin da da yawa cikin malamai suka tafi. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi cewa al-humurul ahliya innaha rijis, ai wannan duk ƙazanta ne. Ar-rijisu an-najisu, najasa ne. Akwai wasu malaman da suka yi ƙarfin hali suka ce a jaki dai da ake hawa, jaki dai da muka sani, donki, ba najasa ba ne. Shine ra'ayin Taqiyuddin rahimahullah da wasu malamai, da Imam al-Ajurri da Ibnu Razin da Ibnu Tamim da Ibnu Qudama, dukansu suka ce ai saboda musulmi suna amfani da jaki, an halatta wa mutane amfani da mage. In mage ta sa baki a cikin ruwa an ce mai tsarki ne saboda tana zagaye a cikin mutane. Suka ce jaki ma ai musulmi suna ta amfani da shi, suna hawa, suna ɗora masa kaya. Kuma dole jaki ya yi kashi a gidanka, dole jaki ya yi fitsari a gidanka. Da haka don wannan larurar sai su zamanto fitsarinsu da kashinsu ba najasa ba ne. To wannan ra'ayi ne cikin ra'ayukan malamai, amma ra'ayi ne mai rauni. Abin da ya fi inganci, jaki najasa ne. To akwai jakin daji, jakin dawa, zebra, wani mai ratsin fari da baki. Shi kuma wannan malam nama ne malam, lafiyayye kuwa. Duk wanda Allah ya taimake shi ka ai malam da yake ba ma zuwa farauta malam, akwai nama a daji fa, kawai muna bari. Da matasa kuna zuwa ku koyi harbi da kibiya da bindigogi da ake koya wa mutane harbi irin na shiga dajin nan, wallahi malam rayuwar farauta tana da daɗi malam.
Da shekarun baya kafin a fara ɗauke-ɗauken nan da kashe-kashe, akwai manyan mutane da na taɓa magana da wani a cikinsu, ya ce duk ƙarshen wata suna zuwa da bindigoginsu da sun yi musu rijista. Akwai inda suke zuwa suna koya, wallahi sai su fita su shiga daji su tafi farauta da motocinsu jifa-jifai. Ka yi exercise, ka sha iska fresh, ka sha ruwan kogi, sannan ka ga sun harbo barewa, sun harbo tsuntsaye, sun ɗebo kwai na zabbin daji, sun ɗebo. Malam, sai ga mutum ya ciko buɗinsa da naman daji, malam. Amma fa a da, yawwa, ba yanzu ba. Gaskiya ni ma na taɓa zuwa na ɗanyi rijista, na ce za mu rinka abin nan, amma tun da ina gama rijista na aka fara wannan abubuwan nan, ba sai na muku bayani ba. Na ce kai, bai zai yi ba. Shi ma ɗin kwamandan namu jagora ya ce, ai malam, ba inda za ni, wallahi ina nan gida. Amma wallahi ana fita, kuma ƙungiya ce da su, rijistar ƙungiya da bindigoginsu, gwamnati ta san da su, da motocin suke shiga su ɗebi abincinsu, su tauki gas gas ɗinsu. Malam, rayuwa mai daɗi, malam. A je daji a yi shimfiɗa a kwana, cikin dare sai ka ji gabarewa gabarewa, fau, wani sai ya tashe ta, har ya tsorata matsorace kawai. Abin da muka faɗa na daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.